من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد نبينا بنوره هدينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. Bayan haka ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 26 ga watan 10, watan Shawwal, ƙaurar manzon Allah daga garin Makka zuwa Madina tana da shekara 1435, wanda hakan ya yi daidai da 21 ga watan 8, watan albashi, shekarar Girigori tana 2014 cif-cif. Yau ma gashi kamar kowace Alhamis Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu a wannan masallaci, masallacin Rahma, inda muke karatu cikin littafin Nabiyur Rahma, siratun durusun wa ibarun, wallafar malamina Abu Abdurrahman Ad-Doktor Muhammad Sani Umar Musa, hafizahullahu wa ra'a. ‘Yan uwana, idan kuna biye da mu a cikin wannan littafi tiryan-tiryan, mun zo gabar da malam ya mana take ghazu fathi Makka, yaƙin buɗe Makka. Wannan yaƙi ana ce masa yaƙi, amma haƙiƙaninsa ba yaƙi ba ne ba. Ko da ya ce abin da ya jawo aka yi wannan buɗewa, tsokanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi, da kuma dai hali irin na Ƙuraishawa da mushrikai a wancan zamani na karya alkawari da warware yarjejeniyar da aka yi tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ku manta ba, a darasin baya mun kawo ƙarshen bayani akan ghazwatu Khaybara ne, yaƙin Khaybara. Mun ji abin da ya jawo wannan yaƙi, mun ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita, da yadda ya musu ƙawanya, da yadda ya afka musu, da irin nasarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci, da kuma auren ƴarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi daga baya, da kuma wato tawagar da suka ƙaurato suka tarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan guri na Khaibara duk a wancan lokaci. Daga nan kuma abin da ke gaba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu zai je ya buɗe garin Makka. To ka san mafiya yawan yaƙuƙuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai haka kawai manzon Allah daɗin son a yi faɗa ko a yi yaƙi yake sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi wani gari ba. Dole sai ka samu akwai dalili na fili ko na ɓoye wanda ke jawowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya afka ma waɗanda suka nuna rashin kyautawa.
Ghazwu fathu Makka. Malam ya ce sababul ghazwa, me ya jawo har aka je buɗe garin Makka? Me ya jawo wannan yaƙi na ladabtarwa, na gwada musu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya ce wa daular musulunci kule, to sai an ce masa cas. Laqad kana ahadu bunudi sulh al-hudaybiyah بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وقريش: من أحب أن يدخل في عقد محمد وعهده دخل، ومن أحب أن يدخل في عقد قريش وعهدهم دخل. Idan ba ku manta ba, gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yaƙin Khaibara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya ƙulla yarjejeniya tsakaninsa da Qurayshawa ba, yarjejeniya da take wato kai ka ce kamar wato daƙile manzon Allah da daular musulunci aka yi. Hakan nan sahabbai ba sa so da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya danne su. To cikin abin da aka yi yarjejeniya a wannan lokaci cewa duk wanda yake so ya zamto tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Qurayshawa da waɗanda suke kafirai, ya zamto cewa shi yana ɓangaren manzon Allah ne, yana da wannan dama, ba mai tsangwamansa, ba mai ci masa zarafi. Wanda kuma yake so ya zamto yana ɓangaren Qurayshawa, to su ma za su iya zaman su a haka, ba mai tsangwamansu, ba mai afka musu, ba mai cin musu zarafi. Sai dai akwai mutanen manzon Allah, akwai mutanen Qurayshawan Makka. Wa bina'an alaihi dakhalat Khuza'atu fi ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Duk da ke cewa Banu Khuza'a ba wai sun musulunta ba ne ba, amma tun da cewa aka yi a zaɓi na zaɓa, suka ce to su sun zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa dakhalat Banu Bakrin fi ahadi Quraish, amma Banu Bakrin kuma su sai suka shiga ɓangaren Qurayshawa. Wasarat kiltal qabilatayn fi amnin min al-ukhra. Dama daga cikin abin da ya saka suka rabu biyu, waɗannan suka yi can, waɗancan suka yi nan. Tun a zamanin jahiliya tsakanin Banu Khuza'a da Banu Bakrin ba a shiri. Shi ya sa ma da waɗannan suka ɗauki Ƙuraishawa, sai waɗancan suka ce to mu dai ba za mu zamto tare da ku ba, mu mun zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk da ke cewa akwai gaba tsakaninsu, tunda an riga an yarjejeniya, ba rikici, ba faɗa, ba tsangwama, ba takala, ba tsokana. Wannan yasa su ma a tsakaninsu suka samu zaman lafiya, hankali ya kwanta, aka daina yaƙi. Faqad kanat bainahuma min qablu adawatun wa sa'aratun fil jahiliyya. Malam ya ce gabanin zuwan musulunci akwai gaba mai tsanani tsakanin waɗannan ƙabilu guda biyu, Banu Khuza'a da Banu Bakrin. Hakan nan kuma kullum ana cikin ɗaukan fansa ne, yau a kashe, gobe a ɗauki fansa, jibi a kashe, gata a ɗauki fansa. Falamma kanat hadhihi alhudna اغتنمها بنو بكر وأرادوا أن يصيبوا من خزاعة ثأرا قديما. Kasan duk wanda yake bai san Allah ba, bai san musulunci ba, bai san ana yi dan Allah ba, duk yanda ka shirya da shi ko ka kulla wani abu da shi, babu tabbacin cewa wannan kulle da aka yi ba zai kunce shi wata rana ba. Su Banu Bakrin da suka ga ana cikin zaman lafiya, sun san cewa yanzu kowa ya shantake, kowa ba yana da yana cikin amincin jin cewa ba wani wanda zai afka masa, ba wani wanda zai kawo masa hari. Saboda haka sai suka ga dama ce su lallaba su je su afkawa Banu Khuza'a, domin ƙarshen gamuwarsu Banu Khuza'a sun ci nasara a kansu kuma sun fatattake su. Sai suka ga cewa to bari su afka musu ba tare da tsammani ba, sai ya zamto cewa sun ɗauki fansa a kansu kenan. Wa aradu an yusibu min Khuza'ata tha'ran qadiman, fa kharaja nafarun min Bani Bakr laylan yaquduhum Nawfal ibn Muawiya ad-Dili. Su Banu Bakrin dama kuma su ne 'yan ɓangaren Qurayshawa, Sai suka lallaba cikin dare ƙarƙashin jagorancin wani shugabansu mai suna Naufal ibn Mu'awiyah ad-Dili, suka yi ƙoƙarin wa gadaru bi Khuza'ata wa hum ala ma'in yuqalu lahu al-Watir, fa asabu minhum rijalan wa tanawashu wa qatatalu. Sun san lokacin 'yan Banu Khuza'a sun yi cincirindo, ko suna biki ne, ko dai suna taro irin nasu na gargajiya a daidai wata rijiya wacce ake ce mata Watir. Saboda haka sai suka afka musu, suka saɗaɗa cikin dare, suka afka musu ba tare da waɗancan sun shirya ba, suka kashe mazaje da yawa daga cikinsu. Ƙarshe dai aka yi buga in buga, aka yi yaƙi, aka kakkashe juna. Wa a'anat Quraishun hulafa'aha Bani Bakrin bisilahi. Su kuma Qurayshawa waɗanda da su ne aka yi yarjejeniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ba yaƙi ba kuma taimakon wani akan wani, amma ba su zo an yi yaƙin da su kai tsaye ba, amma sun taimakawa wato waɗanda suke ɓangaren su da makami. Wa qatala ma'ahum rijalun min Quraishin mustakhfina laylan. Malam ya ce ba ma kawai makami ba, an samu wasu daga cikin jarumawan yaƙi waɗanda suka saɗaɗa suka ma taya su yaƙin, ko da ba su taya su yaƙin kai tsaye ba, amma za su zamto irin masu ba da shawarar dabarun yaƙi ne. Hatta hazu Khuza'ata ila haram, suka yi ta kora wato Banu Khuza'a har suka tura su suka shigo da su haram. In aka ce haram, wannan fankameman gurin da Ƙuraishawa suka ɗauke shi gurin da kowa ya shiga ya shiga cikin aminci, ba magana afka masa da yaƙi, wanda musulunci ma da ya zo ya tabbatar da gurin a matsayin gurin da ba a yaƙi, gurin da ba a yaƙi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Ko kullawa kai a ranka cewa za ka yi zalunci ko za ka yi wata cuta, wannan kaɗai ya isa ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya kama ka. In kaga musulmai sun yi yaƙi a wannan guri, to sai dai fa in an afka musu. To in afka an fa in qatalukum fihi ko faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. In sun yaƙe ku, to ba magana kuma a ce ku yi musu saranda, sai ku yaƙe su. Wannan shine sakamakon kafirin. Falamma intahu ilaihi qalat Banu Bakr li sahibihim Nawfal. Yayin da suka ga cewa sun shiga cikin haram, sun afka cikin wannan iyakar da ba a yaƙi ko a jahiliya guri ne mai daraja, wannan ya saka sauran mayaƙa na Banu Bakrin waɗanda su suka kora Banu Khuza'a, sai suka ce wa shugabansu wato Naufal ibn Muawiya Dili, suka ce inna qad dakhalna al-haram, shugaba baka sani cewa mun shigo harami ba, mun shiga cikin harami da wannan yaƙi, saboda haka dole mu dakata. Ai wa qatalna Khuza'ata fihi, gashi mun yaƙi Khuza'a. Sai suka hankalinsu ya tashi, suka ce a to mu san mu abin da zai faru da mu ba, domin guri ne mai alfarma, ƙarshe ko ma Allah ya halaka mu ko kuma hakan ya zamto mana abun kunya cewa mun keta alfarmar guri mai alfarma. Suka ce masa ilahaka ilahaka, Ubangijinka Ubangijinka, ka yi wasa da Ubangijinka, ba a wasa da Ubangiji a wannan gurin. Saboda haka faƙala kalimatan azima. Amma wannan shugaba nasu, maimakon ya zamto cewa shine zai jagorance su zuwa aikin daidai, shine zai ringa kwabar su, amma sai ya zamto kamar shugaban birai, kamar jagoran birai, domin kun san kullum biri in zai yi barna, jagoran ne yake wucewa gaba, maimakon a ce shi zai nusar da su in za su yi barna. Faƙala kalimatan azima, sai akhzahu Allah. Malam ya ce sai wannan ja'iri ya faɗi mummunar kalma, kalma ta yi muni, Allah ya ƙara wulaƙanta shi. Yace la ilaha lahu al-yawm, ya ce shi yau babu ruwansa da wani Allah, shi yau babu wani Allah tare da shi, babu ruwansa da wani Allah. Ya Bani Bakrin, ya ma buɗe masa idanu cewa ya ku Banu Bakrin, usibu sa'arakum, ku tashi ku ɗauki fansar abin da aka muku da, Fala amri innakum latasruquna fil harami afala tusibuna tha'arakum fihi. Sai ya ce dama ai abin jahiliya abin banza ne. Duk wani abin da yake kafirci ne, duk wani abin da yake bata ne, bid'a ne, yarjejeniya ne dama aka yi ta ƙarya, to wani kawai akan hanya zai fasata. Ko kuma za ka samu cewa in dai girmamawa ake yi ba girmamawar addini ba, to sai ka samu wani yana laɓaɓawa kuma yana aikata kishiyar abin da aka yi tarayya a kai ɗin. Yanzu ba kwa ganin Ƙuraishawa da kafiran Maka gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke bautata ma abubuwa daban-daban, wasu rana, wasu wata, wasu taurari, wasu duwatsu, wasu yi mutum mutumin ta hanyar sassaƙa ubangijinsu, wasu ma za su yi toluwa ne, za su yi wato kamar mutumin, za su yi dala ne irin ta amma dalar dabino, sai su yi mutum mutuminta, sai su ringa bautata mata a haka. Amma idan yin wata kama su kuma sai su me zagaya su cinye ubangijin nasu. Wannan ke gwada maka cewa dama duk wani abin da aka ce wai an aminta da shi, an yi tarayya da shi, in abin dama can ba gaskiya ba ne ba, sai ka samu akan hanya wani ya wargaza shi, ko ba ba? Sai ya kafa musu hujja ce, a yau za ku gwada min Ubangiji, ala tasruquna fil haram, ba kuna yin sata a haram ba? Waye a cikin ba ɓarawo ba? Aikin hajjin da in mun zo waye baya sata? Afala tusibu sa'arakum fihi, to kuma tunda kuna sata dan me ba za ku je ku ɗauki fansar ku ba? Sai ya kure su, sai ya rufe musu baki, tunda dama hujjar dan jahiliya aika ko ba aya ba ne ba, ba hadisi ba ne ba, ba kuma ya kamata ba ne ba. Falamma dakhalat khuza'atu makkata laja'u ila dari Budayl ibn Warqa' al-Khuzai wa ila maula lahum yuqalu lahu Rafi'. Khuza'a yayin da suka shigo haram, ma'ana tunda an fafaro su da suka gudo suka zo haram, sai suka je suka yi taro a gidan wani mai suna Budail ibn Warqa' al-Khuzai, wasu kuma suka fake a gidan wani yantaccen bawansu ko wani maula lahum mai suna Rafi'. Wa asra Umar Amr bin Salim al-Khuzai. To bayan waɗancan sun je sun ɓuya, sai kuma wani mai suna Amr ibn Salim al-Khuzai cikinsu, su waɗanda aka fafara, waɗanda su ne suke ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya maza maza ya tafi. Fa kharaja hatta qadima ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yayi maza maza har ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Madina. Fa waqafa alaihi, ya je kawai sai ya tsaya, ya yi tsegege akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda ba musulmi ba ne ba, bai san sallama ba, bai san ladabin da ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wa huwa jalisun fil masjidi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma lokacin yana zaune a masallaci, baina zaharanai ashabihi, tsakanin sahabbansa. Wa anshadahu abyatan minha, sai ya rera wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu waƙe. Cikin waƙen akwai 'yan waɗannan baituka da malam ya ambata mana a wannan littafi. Kaga tunda shi ba aya ba hadisi, bai san Allah ba, balle ya tunatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah. Ayar Larabawa ita ce waƙa. Ka san Larabawa, Balarabe in yana jin waƙa tana tada masa tsimi, kamar yadda kai in kana jin aya ko hadisi ke tada maka tsimi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo bai kakkaɓa Larabawa daga wannan ɗabi'a tasu ta san waƙa ba, bal ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙarfafi wannan ɓangaren ta hanyar wato amintuwa da karɓa da ya yi ma wasu daga cikin sahabbai a matsayin mawaƙansa, kamar Hassan ibn Sabitin, kamar Ka'ab ibn Zuhair, duka suna ba wa manzon Allah da daular musulunci kariya ta hanyar waƙe. Ba laifi ba ne ba ahlus sunna a duk inda muke ya zamto akwai mawaƙinmu, yanda idan aka mana rashin kunya wani lokaci waƙa za mu ce yayi ya mai da raddi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waƙa kamar zance ne, kyakkyawanta mai kyau ne, mummunanta mummuna ne. Cikin hadisi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle cikin waƙa akwai hikima. Inna min al-bayani la sihran wa inna min ash-shi'ri la hikmatun.
Wa inna asdaqa kalimatin qalaha sha'irun kalimatu Labid: ala kullu ma khala Allah batilu wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Da ya zo sai ya tsaya akan manzon Allah ya ce: ya rabbi inni nashidun Muhammada hilfa abina wa abihi al-atlada. Yayi ta waƙe, yayi ta zuba baitutuka. Malam ya ce har inda ya je yake cewa: hum bayyatuna bil watiri hujjada wa qattaluna ruk'an wa sujjada. Mustaf'ilun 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 mustaf'ilun. Bahar rajis ko? Ya rabbi inni nashidun Muhammada. Yazo yake cewa ya Allah, ina tunatar da Muhammadu wanda shine muka yi yarjejeniya da shi, shine namu, shine muke ɓangarensa, shine muke ɓangarensa, muke ɓangaren babansa. Kaga duk zance ne irin na me, irin na jahiliya. Me alaƙar musulunci da kuma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai wani sako ne ya karɓa daga gurin Allah, ba abu ne wanda ya gada daga gurin iyayensa ba. Yayi ta tunatar da shi abin da ke tsakaninsu, har ya ɗan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ishara cewa fa ga halin da suke ciki, cewa wato Banu Bakrin sun haɗa kai da Ƙurayshawa sun afka musu, sun ci zarafinsu, sun wulaƙanta su, sun warware abin da aka yi na yarjejeniya. Yake cewa hum bayyatuna bil watiri hujjada wa qattaluna ruk'an wa sujjada. Sun afka mana cikin dare ba zato ba tsammani, sun yi kace-kace da mu. Duk wani yanayi da muka shiga, wasu suna tsaye, wasu suna zaune, matanmu da yaranmu, mazanmu da matanmu, ko yaranmu da manyanmu, duka sun yi kace-kace da mu. Kamar yadda zo a wasu ruwayoyi. Bayan wannan mutumin ya kammala waƙensa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce lallai kuwa za a taimaki Banu Khuza'a, lallai kuwa za a ba da kariya wa Banu Khuza'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun da ka ce kai nasa ne, bayan da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake ka akan hanya, ba haka sallallahu alaihi wasallama yake ba. ثم خرج بديل بن ورقاء الخزاعي في نفر من خزاعة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأكدوا له ما أخبر به عمرو بن سالم. Dama na ce muku wannan mutumi mawaƙi shi ɗayan sa ya saɗaɗo. Can ma ana cikin haka sai ga wata tawaga daga Banu Khuza'a waɗanda suke ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi tattaki ƙarƙashin jagorancin wani wanda aka naɗa a matsayin wakili mai suna Amr bin Salim. Sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna koka masa ga irin abin da aka musu. Shikenan, ai sun riga sun karya alƙawari ko? Kuma tunda sun riga sun karya alƙawari, sai zamto cewa zuba musu idanu. In aka yi haka sai a rena musulunci, sai a rena manzon Allah, a rena daular musulunci. Malam ya ce wa bihadha naqadat Quraish mu'ahadata sulh al-Hudaybiyah. Da wannan ne Qurayshawa suka warware yarjejeniyar da aka yi ta sulhul Hudaybiyah. Tilka al-mu'ahadatu al-ja'ira al-mujhifa fi haqqi al-muslimina. Malam ma ya ji haushin wannan me wannan yarjejeniya. Ah to, kamar da sahabbai suka ji haushin ta ko? Amma kawai dai bayan da aka iya ne, dole a amince da ita tunda manzon Allah. Amma an ba haka ba, ai wannan cikin yarjejeniya akwai zaluntar musulmai. Ba wai manzon Allah ne rashin dabararsa ta sa aka zalunci mai ba musulmi ba. Shi manzon Allah ya san abin da ba a sani ba. Manzon Allah ya san cewa wannan ba zai hana a ci nasara nan gaba ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya karɓi haka ne don ƙasƙanci ba, a'a, wato ka san wato shiru ba mai ba, ba tsoro ba ne ba, shiru ba tsoro ba ne ba. Malam ya ce wannan azzalimar yarjejeniya almujhifa, wacce wato ta ci zarafi, ta shiga hakkin musulmai, qabilaha almuslimuna ala madadin. Malam ya ce haka daidai musulmai a wancan lokaci suka karɓi wannan yarjejeniya, duk da cewa ba sa so, haka ransu baya so, haka suka karɓa. Wa ma'a hadha lam yafi biha almushrikuna. Duk da yake cewa mushrikai ne wato suka samu nasara wajen ɗorawa musulmai wasu sharuɗa da wasu yarjejeniya na zalunci, Amma duk da haka, maimakon ya zamto cewa su ne za su shantake su ringa yi wa mutane dariya, ɗan abin da aka ɗora musu ɗin sun gagara cikawa. Gashi sun taya Banu Bakrin yaƙar Banu Khuza'a, wanda hakan ya saɓawa wannan yarjejeniya. Walam yar'auha, ba su kiyaye ta ba. Wata haƙaƙa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'idu bihi ashabahu. Sai gashi nama ya faɗi ƙasa, gasasshe, kaya ya yanki a gindin kaba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta faɗawa sahabbai, yana kwantar musu da hankali cewa kada su damu, su kwantar da hankalinsu, kada su lura da waɗannan abubuwan da aka ɗora mana, ba zai sa addinin mu ya shiga cikin kunci, da'awa ta kasa ci gaba ba. Sai ga abin da manzon Allah ya musu alkawari na cewa su ne za su ci nasara, abin ya tabbata. Hina alamahum ma jaa fi sulhul Hudaybiyah, manzon Allah ya faɗa, ya ba su wannan haƙuri ne lokacin da abin da aka tattauna aka amince da shi na sulhul Hudaybiyah ya musu zafi, ya musu raɗaɗi. Qala lahum, a wancan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu: inni rasulullahi wa huwa nasiri wa lastu a'asihi. Inni rasulullah, ni manzon Allah ne. Kasan idan kana shugaba ka hango abin da yake maslaha ne, amma kuma mabiya kaga sun kasa fahimta, ba wai ina nufi shugaba kuma a nan gurin ya ringa taka mutane, ya ringa gaban kansa ba. A'a, ya kamata ka tsaya akan abin da ka fahimta. Wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Bayan an yi shawara, an yi shawara, in kuma har dai an samu matsaya, to shikenan sai a dogara ga Allah. Inni rasulullahi wa huwa nasiri, ce ni fa manzon Allah ne. Kuna ta faɗa, kuna ta gwada rashin jin daɗin ku, ni manzon Allah ne. Wa huwa nasiri, shi ko Allah da nake masa manzanci zai taimake ni. Walastu a'sihi, ba zan kuma saba masa ba. Shikenan, khalas, the end, zance ya zo ƙarshe. Ba wani kuma wanda ya isa ce wani abu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan zance. Haka dai suka yi haƙuri, suka miƙa kai ma wannan yarjejeniya ba dan suna so ba. Ha hiya Quraishun tanqudu sulha bi nafsiha, sai ga Qurayshawa da kansu suna warware wannan sulhu. Wal mu'ahada la zalat fi sanawatiha al-ula, duk da yake cewa fa wannan yarjejeniya bata ma yi shekara ɗaya ba, walakinahu nasrullahi ta'ala li rasulihi sallallahu alaihi wa sallama wal muslimina, sai dai taimako ne na Allah da yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ma musulmai baki ɗaya, domin mai yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sama masa mafita, ya azurta shi ta yadda baya tsammani. Duk inda ka dogara ga Allah, Allah kuma yana sane da kai. Saboda haka ka saurara, za ka ga yadda Allah subhanahu wata'ala zai taimake ka. Ƙofofin Allah sun fi ƙofofin cali yawa. Wa aqibatuhu lahum, kuma ƙarshen lamari kullum na masu gaskiya ne, na masu imani ne. Wa darsun balighun fi sabri wal wafa, kuma ma wannan amma samar da wannan yarjejeniya ne don ya zamto darasi babba, darasi abin lura wajen haƙuri da kuma cika alkawari wa sauran musulman da za su biyo baya. In dai an ce an yi da kai cewa wannan shine sharaɗi, to ko za a mutu wannan shine matsayinka. Almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharuɗansu. Wasiqatu bima inda Allah azza wa jalla, kullum mutum kuma ya ringa samun tabbaci, ya samun wato sakankancewa da abin da ke gurin Allah, cewa alkawarin da Allah ya yi alkawarin gaskiya ne. Allah in ya yi alkawari baya karyawa. Wa busharatun min busharati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama tatahaqqaqu yawma qala li ashabihi ba'da ghazwati al-khandaq: al-yawma naghzuhum wa la yaghzuna. Wannan kuma bushara ce Daga cikin bishiyarori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa musulmai lokacin da aka yi yaƙin Khandaq, Ghazwatul Ahzab, lokacin da aka zo aka kewaye garin Madina, aka ritsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Madina, wanda manzon Allah ya tsira ne ta hanyar tona ramukan da ya kewaye garin Madina da waɗannan ramuka yadda ba su samu damar afkawa ba. Labari ya gabata kan wannan yaƙi ko? To a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda yadda aka zo aka tsuka shi a gida bayan Allah ya turo iska ta sama ta ƙasa ko ta fatattake su, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san ba dabarar zama a gida ba dabara bace ba. Tun daga wannan rana manzon Allah ce daga yau sai dai mu kai musu hari, sai dai mu je can garin su a buga, amma ba za mu iya kyalewa mu zauna har su zo su ritsa mu a gida ba. Malam ya ce shu'uru quraishin bi khatri naqd al mu'ahadati wa muhawalatu tajdid as-sulhi. Wannan kuma wani take ne malam ya sake yi saboda ya cicciɓe mu baki ɗaya zuwa wani zance na gaba. Qurayshawa sun buga da manzon Allah ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sun buga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Badar. Sun ji daɗi? Allah ya taimaki manzon Allah, ya taimaki musulmai a Badar. Wala qad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Sun biyo kwari, sun zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har gindin dutsen Uhud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farko ya ci nasara, daga baya saboda sabawa manzon Allah da wasu suka yi, reshe ya juye da mujiya. Amma dai a wannan yaƙi duk da haka an rabu ne kare jini biri jini, ba wanda za a iya cewa ya ci nasara ta ƙololuwa kan ɗan uwansa. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azama dan ya je. Daga wannan bai saka sun daddara ba, sun sake wato su ɗaɗowa, suka zo suka tsuka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su da sauran wato arnan wancan lokaci da ke kewaye da su a Ghazwatul Ahzab. Sun ci nasara? Ba su ci nasara ba. Sun jima sun rasa ta yadda za su yi su afka garin Madina. Allah kuma ya turo rundunarsa, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah ya kore su. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi niyya dan ya je umra, suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan ma dai ba za a ce sun ci nasara akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kan wallasa ba ne ba. Sun san tsammanin da suke yi na iya buge manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kaf da kwab ɗaya kwab ɗaya ba zai yiwu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya fara ƙarfi, daular musulunci ta fara ƙarfi. Saboda haka sun gane cewa yanzu tunda suka tsokano manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai ƙyale su ba. Kuma mai yiwa ma labari ya je musu ga abin da manzon Allah cewa da yau sai dai mu je musu, ba za ba mu iya zuwa mana. Sai suka ga bari su saɗaɗo kawai su zo su ce su dai wannan abin da aka yi ba hannunsu a ciki, dai irin hujjoji na marasa gaskiya. Shine shu'uru quraishin bi khatri naqd al mu'ahada. Qurayshawa sun ji a jikinsu cewa lalle fa akwai hatsarin da ke fuskantar su sakamakon wato wannan warware wannan yarjejeniyan wa muhawalatu tajdid sulhi. Sai suka zo da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ko a sake sabunta wannan yarjejeniyan. Mu ƙyale malam mu ji yadda zai rawaito mana zancen. Ahassat quraishun bi ghadriha wa khiyanatiha al-mu'ahada. Qurayshawa sun ji wa jikinsu cewa lalle ba su kyauta ba, lalle sun yaudara, lalle sun yi ha'inci, sun warware wannan yarjejeniya da aka yi ta hanyar taimakon Banu Bakrin akan Banu Khuza'a. Wa khafat awaqibaha al-wakhima, wa khafat awaqibaha al-wakhima. Su ma da kansu suka san cewa Dole fa akwai abin da zai biyo baya, akwai abin da zai biyo baya wanda kuma ba ƙarami ba ne ba. Fa arsalu Aba Sufyana mumathilan lahum fi muhawalati tajdid as-sulh ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Sai suka aiko Abu Sufyan Sakhar ibn Harb dan ya zo wai a sake sabunta wannan zaman lafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a ce Qurayshawa masu jiji da kai yau kuma su ne suke so cewa yarjejeniyar zaman lafiyan ta ci gaba da wanzuwa. Kasan sun sha wahala, kuma kasan cewa yanzu tsoron musulunci ya fara kama su, tsoron daular manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manzanta ya fara kama su. Abu Sufyan a wancan lokaci shine jagoran garin Makka. Wannan kaga yana gwada maka cewa sun turo wato tawaga ce ta manya, babbar tawaga aka turo mai matsayi, ba wai an ɗan turo kawai wasu 'yan aika ba ne ba. Dan ma manzon Allah ya samu kwanciyar hankali cewa abin da za a kulla yanzu fa da gaske ne, domin iya ƙololuwar jakadanci gashi an turo. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma wata haƙaƙa ma akhbara bihi alaihi salatu wassalam asabahu faqal. Kuma wannan ma sai ya gaskata wa sahabbai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ce musu wata rana: ka annakum bi Abi Sufyan qad jaa liyushaddida fil iqdi wa yazida fil mudda. Yace kada ku ga wannan yarjejeniya da muka yi ku ɗauka cewa wato za mu zauna na cikin wulaƙanci. Ba haka lamarin yake ba. Manzo Allah yana faɗa musu ne lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, lokacin da suke ganin gaba ɗaya an riga an matse su, sai mai ce musu ai yanzu hakan nan kamar ina ganin ga Abu Sufyan nan ya zo saboda yana so lalle a tabbatar da wannan yarjejeniya, yana so kuma a ƙara tsawon lokacinta. Tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu. Wa qadima Abu Sufyan al-Madinata wa dakhala ala ibnatihi Ummi Habiba zawjati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, falamma ذهب ليجلس على فراش رسول الله طوته عنه فقال: بني، ما أدري أرغبت بي عن هذا الفراش أم رغبت به عني؟ قالت: بل هو فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنت مشرك نجس. فقال: والله لقد أصابك بعدي شر. Abu Sufyan bayan ya zo garin Madina, dan ma wai ya sami gindin zama, ya dan ma manzon Allah ya sakankance da shi, sai ya fara zuwa gidan manzon Allah. Tunda dai a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai yana da ya, yana da Ummu Habiba Ramla, yar Abu Sufyan ne, matar Ubaidullah ibn Jahshin, wanda suka yi hijira da matarsa zuwa Habasha, amma sai ya rasu a can, sai ya rasu a can. In ba ku manta ba, tun lokacin da muke bayani a wannan gabar na ce muku cewa da ake yi ya je can ya zamto Kirista ba gaskiya ba ne ba, ba gaskiya ba ce ba. Riwaya ce mu'dala, riwaya ce munkara, riwaya ce ba ingantacciya ba. Abin da ke cikin littafin hadisi ingantattu, cikin hakan akwai Abu Dawuda a sunan na Imam Abu Dawuda, a Suleiman ibn Ash'ath as-Sijistani, cewa ya rasu ne kawai, ba maganan ya sai ya zama Kirista. Ba wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda har ya hijira kuma ya zama Kirista, ba gaskiya ba ne ba. Wanda daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri wannan mata. Abu Sufyan saboda tsabar iya lalama sai ma ya je gidan manzon Allah, tunda dama yana da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta jini amma ta nesa can, kuma ga yarsa a gidan manzon Allah. Tunda yarsa ne, ko da shi ba musulmi ba ne ba, amma ai kaga ba za ka hana, ba za a iya hana, ba za a hana ta alaka da mahaifinta ba, tunda musulunci ma ya amince ka sadar da zumunci wa 'yan uwanka da mahaifanka waɗanda suke ba musulmai ba. Wata ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullahi, ina da iyaye na mushrikai, zan iya sadar musu da zumunci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ya ce mata eh.
Falamma dhahaba liyajlisa ala firash rasulillahi tawatu. Da ya je ma sai ya shiga gidan, da ya shiga gidan ma ya shiga ɗaki. To kaga dan uba ya shiga ɗakin yarsa me kuma wannan ke gwada koda zaka auri wata wadda ba musulma ba, ba za ka yi ba daidai ba ne ka hana ta alaka da ƴan uwanta, ka hana iyayenta shigowa gidanka. Tun daga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar Ummu Habiba ta karɓi abin mahaifinta ya shigo ɗakinta. Shi da ya zo kawai sai ya nemi gadonta ya zauna. Tsawatu yana ƙoƙarin zama kawai ta me ta ɗauke shimfiɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai ya zauna akan dandamali, amma ba akan gwadon manzon Allah ba, ba akan zanin gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Faqala sai ce bunayya, yata, ma adri araghibti bi an hadha al-firashi am raghibti bihi anni. Yata, ni ne oh daraja ta ne ba kya so a ce na zauna a wannan rubabban zanin, ko kuma dai zanin ne ba kya so ya me na zauna? Shin kin sa ni ne ake ke kyama da zanin, ko zanin kike kyama da ni? Ni kike kyama da zanin, ko zanin kike kyama da me da ni? Qala ta ce bal huwa firashu rasulillah. Ba ɗaya abin da ya sa kawai na ɗage shi ne wannan shimfiɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kaga wannan ke gwada cewa kuma ko da ma musulmi ne, idan ‘yan uwan matarka ko ‘yan uwanki, kada ki yadda ‘yan uwanki su yi miki wasa da lamarin mijinki. Mijinki ya miki komai, kada ki yadda a yi miki wasa da lamarin mijinki. Ka san wasu ‘yan uwan matan sai su shigo gidanka kuma su zazzage ka, su ci maka mutuncinka, kuma su ci mutuncinka, kuma ita mata tana kallo. To wannan ba mata ce wacce take ta san yadda ake wato sarrafa miji yadda ya kamata ba. Ta ce wannan dai shimfiɗin manzon Allah ne, wa anta mushrikun najis, kai kuma mushriki ne najasa. To shin wanda ba musulmi ba najasa ne? Najasa ce, na'am, zuciyarsa zuciya ce mai najasa, amma ba ana maganan cewa jikinsa jiki ne mai najasa ba. Ko da Allah subhanahu wataala ke cewa innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha, cewa mushrikai najasa ne, a'a, ai najasatul qalbi ne, la najasatul badni. Inda najasa su najasar jiki ne, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai ƙyale nasara na ƙasar Najran su shigo masallacinsa har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su gurin zama su zauna ba. Abin da ake nufi da najasar kafirai, najasar zuciya. In ba haka ba, in ka taba kafiri a lalaka ta warware, ko in kafiri taba jikinka dole sai ka wanke gurin gabanin kai sallah. Kaga kuwa inda an dora wa mutane wannan, musamman irin ku da kuke zaune da kafirin tare, ko ba ka wani ba, zai sa jefa mutane cikin mai wahala. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajun, kuma addinin musulunci babu abin da zai sa mutane cikin damuwa. Fa qala, ya ce wallahi laqad asabaki ba'di sharrun. Shi bai tuna, bai ma san ana girmama manzon Allah haka ba, tunda shi kawai ya sani cewa ko shi girmama shi da ake amma kawai ba girmamawan gaskiya ba ne ba, la'alla saboda kuɗin sa ne, la'alla kuma saboda wani maslaha. Amma dai ya ce yassa ta kyamace shi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce a akwai matsala. Ya ce ina ganin bayan rabuwarki da ni, ina gani akwai aljanu da suka shafe ki, kin samu matsala, ciwon hauka ya kama ki. In ba haka ba, ni mahaifinki ne, wannan kuma ba shi mahaifinki ba ne ba, domin ka san rabanta da shi kusan shekara 16 kenan, shekara 16. ثم خرج حتى أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فكلمه فلم يرد عليه شيئا. Ya fito ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗa manzon Allah abin da ya zo da shi, amma manzon Allah bai ce masa komai ba. ثم أتى أبا بكر رضي الله تعالى عنه فكلمه أن يكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما أنا بفاعل. Sai je gurin Abubakar, tunda ya san cewa shine babban sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ko kafirai a wancan lokaci sun san matsayin Abubakar a cikin daular musulunci, ko sai kafiran baya ne ba san matsayin sayyidina Abubakar ba, suke cewa shi kafiri ne. Allah ya kiyashe mu da su.
'Yan uwana, sai ya ce masa, ina so ka yi wa manzon Allah magana, ga abin da zo da shi. Faƙala, sai Abubakar ce, ma ana bi fa'il, ba zan yi ba. Thumma ata Umar bin Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu fakallamahu faqal, sai ya zo gurin Umar dan Khattab, Allah shi kara masa yadda, yayi masa magana. Faqala, sai ce, ana ashfa'u lakum ila rasulillah? Yanzu ne zaka zo ka ce wai in nema maka shiga a gurin manzon Allah, in roƙi manzon Allah a daidaita da ku? Fa wallahi law lam ajid illa dhurr lajahadtukum bihi. Yace ni kan ba ai inda ban samu komai ba sai ƙwayar zarra, a ce ba makami ba ko karama, a ce kawai ƙwayar zarra ne, ko ita zan ringa ɗauka ina me ina jifan ku da shi har sai na buga kun buga, an raba an na muku na jihadi akan ku, amma ya kuma balle kuma can taimake ku kuɗin. Thumma jaa fa dakhala ala Ali ibn Abi Talib, ya shigo ya je gurin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah shi kara masa yadda. Wa indahu Fatima, a lokacin ya same shi Fatima tana gurinsa. Wal Hasan ghulamun yadubbu bayna yaday aydihima, a lokacin Al Hasan babban dan gidan Ali ibn Abi Talib ko, domin kun san Al Hasan da Hussein ba tagwaye ba ne ba. Al Hasan ne babba, Hussein ne na biyu. To a lokacin ma Hassan din yana wasan ƙasa a tsakanin a gurin tsakanin su Nana Fatima da kuma Sayyidina Ali. Faqala, sai Abu Sufyan ya ce, ya Ali, innaka amassul qaumi bi rahiman. Yace kada ka ga naje gurin Abubakar, naje gurin Umar, sun rabu da ni, na san kai ba za ka rabu da ni ba, na san in dai ana magana dangi ne ka fi kusa da ni a dangantaka. Wa inni qad ji'tu fi hajatin, na zo da wata buƙata ne, fala arji an kama ji'tu khaiban, ina fatan a ce dai ba zan koma hannu banza ba, in koma ban ce wata nasara ba. Ishfa ali ila Muhammadin, ina so ka wato sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya amince da ni. Faqala, sai ya ce masa, wai haka ya Aba Sufyan, kaitonka ya Abu Sufyan, wallahi laqad azima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala amrin ma nastati'u an nukallimahu fihi. Yace ina ai mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya sanin mu yayi azama kan wani lamarin wanda ba za mu iya ma tinkarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kansa ba. Kaga na farko bai faɗi sirrin manzon Allah cewa me yayi azama akai ba, shi kuma ya san cewa manzon Allah ya fara yin azama cewa lalle za a je wa garin Makka a buɗe shi. Na biyu kuma yana gwada yadda suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai fuskar manzon Allah da saninsu da manzon Allah suka san cewa a irin wannan yanayi ba za a roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wani abu, an san ya riga ya ɗauki mai matsaya ta ƙarshe. Faltafata ila Fatimata faƙala, sai dai bai daddara ba har yanzu Abu Sufyan ya sake duba zuwa ga Fatima ya ce, hallaki an ta'amuri ibnaki hadha fayajiru bayna nasi fayakunu sayyidul arabi ila akhir ad-dahri. Ka san mace in kana so ka mata wayo to ka me ka lallaba ka ringa sa ƴaƴanta a me a jiki. Sai ce to me zaki ce, me zaki gani wannan ɗan naki ko zai yiwu a ce ki sa ki ba mana ki sa shi yayi kururuwa akan matsayin cewa zai ba da me zai ba da zan zai amince da mu ya zamto ya shiga tsaka ya shiga, ma'ana shine zai yi kururuwa ya kira da cewa ya ba mu mafaka, ya amince, mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yi watsi da abin da ya yarda da shi ba. Fa yakunu sayyidul arabi ila akhir ad-dahr. Daga nan kuma man yadda dan wannan naki yaron naki ma in dai ya mana haka har an daidaita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun ba shi dama ya zo ya mulke mu, ya zama shugaban Larabawa har ƙarshen duniya. Kun ga wuya ta wuya ko? Wuya ta yi me? Ta yi wuya. Ba kyalalle ba gagaralle sai me? Sai bararre. Qala, ta ce, wallahi ma yablughu ibni dhaka an yujira bainan nasi. Ta ce ɗana bai kai a ce yayi haka ba. Wa ma yujiru ahadun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba wanda za mu ce ma mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son abu, ko mu ce ya ba wa mutane mafaka ko ya ɗauki matsaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya goya masa baya. Yace mun san manzon Allah ya riga ya gama ɗaukar matsaya akan wannan lamarin. Fa qala ya Abul Hasan.
Yace ya Abul Hasan, ya sake juyowa gurin Sayyidina Ali, ya ce ya Abul Hasan, inni ara al-umura qad ishtaddat alayya fansahni. Yace to na ga ni fa guri lamari ya mi ya tabe min. Sai ce to ina so kai da kanka ka bani shawara me ya kamata na yi. Kaga duk waɗannan me dabaru ne. Bayan kuma kai da ka taho ga matsayin da kowa ya ɗauka maka ce a baka shawara. Qala, sai ce wallahi ma amliku laka shay'an ya'ani yughni anka. Yace ni dai iya sani na ban san wata shawara da zan iya faɗa maka wacce za ta iya tseratar da kai, ta wadatar da kai daga fuskantar fushin musulmai da fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kan wannan aika aika da kuka yi. Walakinnaka sayyidu bani Kinana faqum fa'ajir bainan nasi. Yace a ai kai shugaban Larabawa ne, ka tashi ka ce kana neman a baka mafaka ko ka nemi al'ijar ko a tsakanin mutane. Thumma alhaq bi ardika, ko daga nan kawai ka tafiyarka, ka ce ka tashi ka nemi kaza sai ka tafiyarka. Qala, sai ce aw tara zaka mughniyan anni shay'an? Sai ya ce masa to kana ganin in na yi hakan, hakan zai amfane ni? Qala, sai ce la wallahi ma adhunnuhu. Ko hakan da na faɗa maka, na faɗa maka ne kawai saboda ka ƙyale ni. Ni ma ina ganin in kai hakan ba abin da zai mai amfani da kai. Ba dai kana so sai an baka shawara ba ne ba, ai ga shawarar ko marar amfani ce. Walakinahu ma ajidu laka ghayra zalika. Amma tunda kace sai an baka shawara, ni ba da wata shawarar da zan iya baka in ba wannan ba. Faqama Abu Sufyana fil masjid faqal, sai Abu Sufyana ya tashi a masallaci ya ce, kaga nan ma ya shigo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inni qad ajartu bainan nasi. Thumma rakiba ba'irahu. Yace to ni dai na faɗa muku, na riga na wato ci albasa da bakinku a tsakanin mutane. Thumma rakiba ba'irahu, ma'ana abin da ke nufi da a nan gurin ya nemi kariya, ma'ana yayi magana da cewa yana ganin in ya ce to shikenan yau fa a tsaya akan wannan magana, wannan yarjejeniya an tana nan, kar wani ya ce an warware ta, kuma na zo na tabbatar muku kawai sai ya tafiyar ka, tunda an ki kula shi. Sai ce to ko ba ma ko da ma, ma'ana irin abin da ake kira a zamanin yanzu shine kulle yarjejeniya, amin yarjejeniya ta ɓangare me, ta ɓangare ɗaya. Kamar a ce ana wuta tsakanin, misali kamar da yanzu ake tsakanin Isra'ila da me, da mutanen Hamas, ko sai a ce abunan Isra'ila ta tsagaita wuta da me, da ƙashin kanta, ba tare da an yi wata yarjejeniya ba. Kaga nan gurin Abu Sufyan ma ya ce to shikenan ya amince, ma'ana ya kulle ya kulle yarjejeniya amma me, da shi ɗayansa, ba tare da ɓangaren musulmi ba. Saboda haka kaga wannan yarjejeniya da ya kulla yarjejeniyar banza ce, ba ta da matsayi tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da shi a kulla ba. Fantalaka, sai tafi. Falamma qadima ala Quraish, yayin da ya je Quraish, gurin Qurayshawa, qalu, suka ce masa ma wara'aka, to yaya, me ya faru a baya? Qala, sai ya ce ji'tu Muhammadan fakallamtuhu, na zo gurin Muhammadu na yi masa magana, fa wallahi ma radda alayya shay'an, bai ce mun komai ba. Na je gurin Ibnu Abi Quhafa falam ajid fihi khairan, shi ma ban samu wani alheri a gurinsa ba. Thumma ji'tu Umar ibn al-Khattabi fawajadtuhu a'ada al-adu, na je gurin Umar dan Khattabi sai na same shi ma ai yafi kowa gaba da mu. Thumma ji'tu Aliyan fawajadtuhu aliyan al-qaumi, na zo gurin Ali sai na dan same shi yana da dan taushi, amma shi ma ba wai ya mika kai bore ya hau ba ne ba. Kad asharu alayya bi shay'in sana'atuhu, sun dai gwada min cewa na yi wani abu amma na yi. Fa wallahi ma adri hiya yughni anni shay'an am la, abin da ya ce min na yi na yi to amma ban sani ba shin zai amfanar ko ba zai amfanar ba. Qalu, suka ce wa ma ama bima amaraka, me ya umarce ka kai? Qala, ce amarani an ajira bainan nasi fa fa'altu, ya ce in tashi cikin mutane in ce na sama muku mafaka, na yi haka. Qalu fa hal ajaza lak bizalika Muhammadun? Suka ce to da ka faɗa Muhammad ya ce maka ya amince? Qala, sai ce la, a'a, bai ce min ya amince ba. Qalu, suka ce masa wailaka, kai dai shashasha ne, kai tanka, wallahi in zada ar-rajulu ala an la'iba bika, inna zada ar-rajuli ko Ala ko alla'iba bika? Qala la wallahi ma wajadtu ghayra dhalika. Yace muna gani dai kamar hauka ne ta me ta dan taba ka. Sai ce to ni dai ba abin da na ga zan iya yi in ba haka ba. Yan uwana, wannan zance akwai wato darussa da za mu iya mi tsitsinta a ciki. Ga kuma lokaci yayi, ga kuma zancen bai kare ba. Bari mu tsagaita mu dakata a nan gurin, sai in Allah ya kai mu sati na gaba sai mu ɗan tuso zancen haka ko sai kuma mu ɗora da bayanan da malam yayi, sai mu je zuwa gaba. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد نبينا بنوره هادي. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد نبينا بنوره هادي.
Across ocean and